نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. نور على نور، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس.
Zulqa'ada, hijira 1440, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai 2019. Yau insha Allah za a fara karatun wani littafi na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Najmu al-Urjuzati al-Mi'iyya fi dhikri hali ashraf al-bariya da Abul Izzi al-Hanafi, wanda ya yi shi ne a waƙe kamar nazumi na waƙa haka. Insha Allah wanda zai ci gaba da gabatar da karatu shine Sheikh Malamin Umar Bagarawa, wani ɗalibi a jami'ar Musulunci ta Madina. Kamar da kuke gani, muna zama tare da wani babban malamin mu a Dr. Jabir Sani Maihula, babban malamin mu a cikin manyan malamin mu na Najeriya na sunna. Muna tare da sauran malamai, Sheikh Abdulrahman ya yi shi Malam Amin da kuma Malam Bashir Bala Sokoto. Muna tare da Sheikh Malami, sauran manyan musabaka da kuma Sheikh Nazir, su ma manyan hafiza Alƙur'ani kuma waɗanda sun yi suna wajen musabaka ne, da sauran al'umma gaba ɗaya. Insha Allah zan miƙa abin magana zuwa ga shi malamin Dr. Jabir Sani Maula domin ya gabatar da karatu zai gudana insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai an zagaye ita ta baya kan ya fito ko?
الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zan fara da gabatar da uzurin Dr. Muhammadu Mansur Ibrahim da kuma Dr. Muhammad Sani Jos akan rashin samun damar halartar da suka yi na wannan buɗe karatun. Dukkaninsu sun so su halarta, amma wasu uzura suka hana su. Watan kuma in baku leakage ɗin yadda abin yake. Kun san a da yanzu Malam Muhammadu Amin zai fara karatu. Yanzu abin da kawai a gaba ne shine je bincike ya tabbata ya karanta muku karatu wanda yake daidai. Wannan haka lamarin yake farawa. Idan abu ya yi tafiya, Allah ya shiga ciki, sai ya kasance cewa ba ta maganar diba karatu yake ba yanzu. Yanzu ta maganar wasu lamurra na al'umma da aka ga ana buƙata ta yi, da mutum ya haskaku ga al'umma sai ya kasance ana buƙata ta yi. Yadda lamarin na ya fara da an fara da karatun Bukhari, karatun Abu Dawud da karatun wa'annan abubuwan, sai kasance mutum in ya ce maka bai da lokaci, abin da yake nufi yana ce yana bincike kafin ya fito yawa mutane karatu. To sai an kai in Allah ya samu abin haske da bai buƙatar ya bincika kafin ya taho. Duk wani hadisi da zai wuce shi a Sahih Muslim, ya taɓa wuce shi a Bukhari, ya taɓa wuce shi a Abu Dawuda, ya taɓa wuce shi a Nasa'i, ya taɓa wuce shi a Umdatul Ahkam, ya taɓa wuce shi a Bulughul Maram. Yanzu ba wannan ne lokaci ba. Yanzu abin da an lokaci shine wancan yana buƙatar kai mai muhadara gari kaza, can gari kaza ana buƙatar a yaye ɗaliban islamiyya kaza ana buƙatar ka, can gari kaza ana buƙatar ka domin sulhun mata da miji, a gida kafin ka fito ana buƙatar ka na sulhun mata da miji, sulhun ɗa da uba, sulhun wa da ƙane, sulhun mai gida da yaron shi. Yanzu nan kamar in yi bacci nake ji akan irin ayyukan wahalar da ni tun da safe har zuwa yanzu. Ina fatan Allah Ubangiji ya karɓa. Ina gamawa da ku nan, ina da fatawa live da Africa TV 3 ita kuma wanda yake live ne ai ta yi, wannan ya bugo daga Ghana, wannan ya bugo da kaza, ni ina gida ana buguwa ta waya. Lamarin zai fara da irin haka. Don shi duk mallaman nan da suke cewa ina da uzuri ban zuwa, ku ba su uzuri. Allah ɗaya san abin da suke. Abin da kuke gani na zahiri shine a zo a yi karatu na sati wanda yake awa ɗaya. Don shi har yanzu ban koma ɗaya daga cikin karatun da nake ba bayan sallah, saboda na san ban taɓa sati ɗaya bayan sallah ina jihar Sokoto ba. Kullum nan yana buƙata, kullum can yana buƙata, kullum yana can yana buƙata. Wani waje muhadara ne, wani waje ma muhadara ce ake buƙata ta turanci. In baka tafi kai Ahlus sunna, wani mulhidi zai zo ya yi musu pastan sai turancin ƙwarai kawai ya tafiya ta yi, ya soka ma mutane aƙidun da ba su da kyawu. Wani waje dole kake dannewa ka tafi, domin in baka tafi babu wanda zai iya wakiltar sunna a irin waɗannan wuraren. Zaka abubuwan suna da yawa. Don shi wata rana akwai masu karanta suwa ake so a ta samun irin wannan hilar, a samu masu karanta suwa da yawa waɗanda kafin su ma abin ya yi musu yawa, wanda za a dinga kiran su kaza, za a dinga kiran su kaza. Allah kalla ba mutum ake nufi ba, an dai samu mai iya karantar da sunna ya kasance ana budawa ɗalibai ba su yi rashin mai karantarwa ba. Don haka ina fata duk wanda na faɗa muku ne a uzuri, wayannan malaman guda biyu da dukkaninsu suna da uzuri, duk sun yi niyyar tahowa, amma wasu abubuwa wayanda suka gitta musu kusan uzuri ne mai ƙarfi. Wannan kaɗan na baku daga cikin irin uzuran da suke ta gittawa. Wannan karatun da za a farawa abu ne da ke sa mutum farin ciki. Duk wanda yake Ahlus sunna ya ga za a zo a buɗe karatu, ga ɗalibai ilmi sun zo, kowa yana so ya zo ya saurara a ji menene tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fannin da muka yi kusuri ya kasance a gehen aƙida gwargwado, alhamdulillah ana karatun littattafan aƙida a jihar Sokoto kuma da yawa, kuma a wajaje daban-daban, kuma mutane na karatu, kuma an sauke littattafai da yawa. A fiqihu alhamdulillah za ga an karanta Umdatul Ahkam a fiqihu, an karanta Bulugul Maram a fiqihu, an karanta Sahihul Bukhari a fiqihu, an karanta Abu Dawud a fiqihu, an karanta Sahih Muslim, ga yana ana ta karantawa. Amma asira har yanzu akwai matsala. Asira har yanzu yana buƙata a shiga sira da siyasa tana da buƙata. Musulunci da siyasa sosai, akwai littattafai na siyasa da aka rubuta. Sheikhul Islam bin Taymiyyah rubuta siyasar shar'iyya, kafin shi an yi wallafe wallafe. Akwai siyar na da Almagazi da aka rubuta, akwai littafin Ibn Abi Shaiba wanda yake littafi ne babba, an yi rubuce rubuce akai dukkan shi akan sira da abin da ke fitowa. Amma da yawa don shi da yawa zaka ga mutum ta gehen fiqihu zaka ga Ahlus sunna ne, ya iya jisatul istiraha, ya iya azanu, ya iya duk wannan. Amma da ka shiga gefen siyasa, ke zo su afkar na Khawarij suna shigowa, wasu afkar da sun saba ma, domin me? Domin shi bai taba karatun sirar ga wani malami ba, bai taba sanin sira fanni bace kamar da fiqihu yake fanni, kamar da aqida take fanni, ita ma sira fanni ce. Bai taba sanin cewa siyasa a musulunci fanni ce ita ma, yadda ake karatun fiqihu haka ake karatu. Da akwai littattafan fiqihu da aka karatu na Bukhari, Muslim, su ma cikin waɗannan littattafan mafi yawa ba a kai inda siyasar take ba. Sannan kuma mafi yawa kamar yadda ake samun irin littattafai Umdatul Ahkam, irin Bulugul Maram, irin Al-Muharrar, irin Muwatta, wanda su sun keɓantu ne a fiqihun ɗai. To akwai wasu littattafai da su sun keɓantu a sira, wasu sun keɓantu a siyasa ta musulunci da ba taɓa karanta su a garin ba, bai taɓa ɗaukar littafi irin su tafi karanta ba. Don ka duk abin da ya shi ma za ka ba shi uzuri ta wannan gefen. Alhamdulillahi, ga karatun sira dama akwai wasu wurare da ake amma bai yawa ba. Ga ya za a fara yanzu, kuma za a fara da wani littafi takaitacce baiti 100, wanda yake littafi a iyakar takaicewa, kuma uslubin mai littafin uslubi mai kyau, yana biyan maka abubuwan da suka auku shekara bayan shekara, tun daga shekarar haihuwa Annabi sallallahu alaihi har zuwa shekarar rasuwa ta yi. A shekara kaza aka yi haka, bayan wata 2 aka yi haka, bayan shekara 2 aka yi haka, bayan shekara ta kaza aka yi haka. Sira wadda za ta tafi maka tafiya ta daki daki, tafiya mai kyawu. Malam in ya zo zai magana game da wanda ya rubuta littafin nan, Ibn Abil Izz al-Hanafi. In ya zo za ku ji tarihin shi. Ibn Abil Izz al-Hanafi malami ne na Ahlus sunna da aka samu cikin malaman mazhab Abu Hanifa, malami na Ahlus sunnati wal jama'a cikin malaman mazhab Abu Hanifa. Ko da ya rasu, ya rasu shekara 3 bayan ya haife shi, shekara 3 bayan rasuwar Ibn Taymiyyah. Amma kai zaka iya cewa ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Irin tasiruwa ta da Ibn Taymiyyah, irin tasiruwar su Ibn Kathir ne, irin tasiruwar su Ibn Qayyim ne da suka zamna suka yi karatu gaban Ibn Taymiyyah, irin tasirin da suka yi da shi, irin tasirin Ibn Abil Izz al-Hanafi yayi. Don shi in ka karanta sharhi na Aqidatul Tahawiyya, sai ya kasance shafi 2, shafi 3, magana mai tsawo, dukkaninta maganar Ibn Taymiyyah ce da Ibn Qayyim, amma bai iya faɗi. Yanzu kana karanta sharhin Aqidatul Tahawiyya na Ibn Abil Izz al-Hanafi, na shi wanda ya rubuta littafin, babu inda zai ce maka Ibn Taymiyyah ya ce.
Sai dai kawai ya ban maka, ya ɗebo maka magana doguwa. Kai ka sani kana karatu littafin Ibn Taymiyya, ka san wannan magana Ibn Taymiyya ce. Domin me? Domin shi ba Hanafi ne, su kuma Hanafawa ba su shiri da Ibn Taymiyya. Kun ga, kun san su mutane kuma matsala gare su. Ya an ce maka wane, sai ka ce ba shi ba ne. Amma ya ɗauko magana ƙwarai aka gaya ma, ko shi ya faɗe ta aka shafe wanda ya faɗi, tunda ba faɗa kake da shi ba, za ka iya wannan magana ƙwarai ce. Amma da za a gaya maka ga wanda ya ce, sai a samu faɗa. Zaka shi da yana da ƙwaƙwalwa, sai ya ɗauko maganganun Ibn Taymiyya masu tsawo ya rubuta a littafi, amma bai faɗin Ibn Taymiyya, bai faɗin Ibn Taymiyya ya rubuta. Domin kun san mazhabobin da muke da su guda huɗu. A mazhaba Abu Hanifa, malaman mazhaba Abu Hanifa sun kasu: akwai masu aqida al-Maturidiyya, sannan akwai masu aqida ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Amma masu aqidan Maturidiyya sun fi yawa. Don shi zaka samu Hanafawa suna faɗa da malaman hadisi, Hanafawa suna faɗa da sauran mazhabobi, musamman sun faɗa da mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Hanabila. Domin mazhabar Abu Hanifa ta gefen fiqh da gefen tauhidi ita ta fi nisa bisa ga sauran mazhabobin, bisa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mazhaba ce da malamai suka kidanya cikin mazhabobi na Ahlus Sunnati wal Jama'a. Don haka an samu malamai da suke a bisa mazhaba Ahlus Sunnati wal Jama'a da wanda suke bisa mazhaba ta Maturidiyya. Cikin su akwai Abu Ja'far Tahawi, wanda yake na bisa mazhaba Ahlus Sunnati wal Jama'a, wanda shi rubuta Aqidatu Tahawiyya. Amma duk da haka na Aqidatu Tahawiyya bata tsira ba da cewa ta samu sharhi na wasu malaman Maturidiyya, wanda ke saboda suna ganin wannan littafin na mazhabar su ne. Don haka kusa abin da issue din yake shine fassara ne. Yanzu misali, Imamu Malik ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wa su'alu anhu biɗa wal imanu bihi wajib. Zaka samu yan Asha'ira suna amfani da wannan magana ta Imam Malik kan cewa Allah baya sama. A wannan magana kawai za su yi mata tasu fassara. To ita ma Aqidatu Tahawiyya, a da na aza Aqidatu Tahawiyya, duk abin da na sani na sharhin Aqidatu Tahawiyya da shi mai wannan littafin yayi, duk abin da ni sani, Ibn Abil Izz al-Hanafi, duk abin da ni sani game da sharhin Aqidatu Tahawiyya wanda Abul Ja'far Tahawi ya rubuta, shine aqida Ahlus Sunnati wal Jama'a ne, kuma Ahlus Sunnati wal Jama'a kawai suka yi mata sharhi. Daga Ibn Abil Izzi sai dan sharhin da ake samu na Fauzan, sai sharhin da ake samu na wasu malamai. Sai wata ran ta haɗa da wani Bature mallami, amma Bature ne, ba ma musulmi ba ne. Sai nake gaya mai wannan cewa ai ita Ibn Aqidatu Tahawiyya, kaji irin sharhin da ta sa, ita ta Ahlus Sunna ne da ita da misali Aqidatul Wasitiyya ta Ibn Taymiyyah. Sai ce ba haka ba ne. Sai ce mai Aqidatul Wasitiyya ta Ibn Taymiyyah, Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda ake masalafiyun su kawai suka karɓe ta. Amma Aqidatu Tahawiyya ta Abu Ja'far Tahawi, akwai wanda suka yi mata sharhi suka karɓe ta, waɗanda ba Ahlus Sunnati wal Jama'a ba ne, wanda Maturidiyya ne. Sun ɗai mai musu akan ni abin da ni sani kenan. Bayan mun rabu, sai turo min email da sharhi da aiki guda 13 da Maturidiyya suka wa Aqidatu Tahawiyya, guda 13.
Har baya baya
Eh, wanda ke na Har baya baya Saqqaf yayi sharhi, ya turo min guda 13.
Har baya baya Saqqaf.
Me yake? Saboda kusan su Turawan sun gini, sun karantu, kawai dai babu bayani kawai, amma sun karantu fiye da duk wanda ka san ya karantu, fiye da duk wanda ka taba jin ya karantu. Inda mutum ya karanta haka ya karantu. To wannan mallamin bawan Allah ya taso aqida Ahlus Sunnati wal Jama'a, kuma littafai ne suka fi shahara daga wancan sharhin na Aqidatu Tahawiyya sai wannan littafin da za ku karanta na sira. Don haka ba ƙaramin jin daɗi ba ne a samu irin wannan majalisar ana karantar da irin wannan littafin, kuma a samu malami gwaggwado, alhamdulillah, wanda ya yi karatu, ya sha sunna daga inda ya kamata a shata, yana karantar da kai sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin sira wani sashe ne na aƙida, ciki za a iya kawo maka wasu ahada za su iya canza maka tunaninka, yadda kake tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu kaza. Dama ai duk hadisai da aka rawaito na aqida, duk hadisai da aka rawaito na fiqihu, ai dama dukkanin su ai sira ne. Ai duk wani abun da za a baka labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, a ce wannan shine itiqadin Annabi, domin nan da aka tashi ga abin da Annabi yayi, da aka je fitawa Makka Annabi ya faɗi wannan hadisi, da aka je sulhul Hudaybiya Annabi ya faɗi wannan hadisi, da aka je Hajjatul Wada'i Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. To in kana da fahimta ta ƙwarai, fahimta salima game da sira Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka samu fahimta ta ƙwarai, fahimta salima game da aqida, zaka samu fahimta ta ƙwarai, fahimta salima game da fiqihu, zaka samu fahimta salima game da sira, game da abin da ya shafi siyasa ta musulunci, domin dukkanin su ahadath ne na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da waɗanda bai yi ba.
Mafi yawan abubuwan da ya faɗi na ahadath, mafi yawa sun inganta. A babin sira akwai wasu abubuwa da ake karɓa akan kauli mafi inganci ko da ba su da isnadi ingantacce, saboda sun yi tawaturi ga malaman sira da magazi sun ruwaito su. To su ma wa'annan abubuwan akwai su cikin wannan littafin. Ba duk abin da a cikin wannan littafin na sira yake ingantacce ne ta gefen isnadi ba, amma ina fata idan malam ya kawo a irin wa'annan abubuwan zai muku bayanin su, ya ce wannan abin haka malaman tarihi suka ruwaito shi, kuma bai da wata matsala a cikin shi kan shi, amma ta gefen isnadi bai inganta ba, ta gefen isnadi ne akwai wane wane wane. Wannan kuma shine fa'idar karatu ga mutanen da ya kasance sun fahimci karatu, ga mutane da ya kasance suna da training, suna da tarbiyya ta malaman hadisi wanda suke mayyaze abin da daidai da wanda ba daidai ba. Don haka wannan karatun da za ku fara, ina roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga ciki, Allah ya ba mai karanta suwa ikhlasi, ya ba waɗanda ake karanta suwa ikhlasi. Dama kun san babban abin nan gizo ke saƙa, ya kasance kana yi ne saboda Allah. Sannan kuma kamar yadda muka sani, ana zuwa makaranta ne ba wai saboda kawai a nemi ilmi ba. Neman ilmi shine abu na biyu da yake kawo mutum makaranta. Abu na farko shine domin ya shiga aljanna. Annabi sai ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Don shi hanyar makaranta ba ta yankewa, ka zo yau ka zo gobe. Me salaka tariqan yaltamisu fihi ilman? Ka zo wannan satin an yi karatu, wani sati zaka dawo za a yi karatu, wani sati zaka dawo za a yi karatu, wani sati zaka dawo za a yi karatu. Wannan shine salaka tariqan. Ka zo wannan satin, kafin wani sati Allah ya karɓi ranka. To ko a kasuwa Allah ya karɓi ranka, kana da niyyar dawowa, Allah ya karɓi ranka a hanyar makaranta. Abinda a aibi, babban aibi, illa, babban illa, ya zan baka zuwa makaranta gaba ɗaya, kai baka zuwa makaranta, baka je satin da ya wuce, baka da niyyar zuwa wani sati, baka je jiya ba, baka da niyyar zuwa yau, amma ka samu kanka kai dan makaranta ne, dan kasuwa ne, kai dan makaranta ne, ma'aikaci ne, kai dan makaranta ne, kana bokon ka. To idan Allah ya karɓi ranka a irin wannan halin, Allah ya karɓi ranka a hanyar zuwa makaranta. Don haka abin da ya kamata mu yi tikadi dukkanin mu shine muna zuwa makaranta domin mu shiga aljanna, shine na farko. Sannan na biyu, na uku, na huɗu, can an tafi domin mu samu ilimi. Idan mutum ya kasance kullun yana zuwa makaranta bai fahimta komai, kullun yana zuwa makaranta bai fahimta komai, amma saboda zuwa ne makaranta sai Allah ya mai sanadiyar shiga aljanna da wannan ilmin, ya fi wanda duk ilmin duniyar nan ya tara amma kuma ya kasance makoma ta wuta. Ka san ba za ka haɗa biyun ba, ba za ka taɓa haɗa biyun ba. Makasudi shine a shiga aljanna. Don shi annabi sassa ya kawo man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Allah ya sa wannan karatu ya san sanadin shigan mu aljanna, ya san sanadin karkare mu na zunubai, mu buɗe kwakwalwar mu. Abinda a fa'idar malamai wayanda suke Ahlus sunna shine in ka ji wani abu da kake ganin ba daidai ba ne, kana iya samun shi da ladabi, amma ba daidai ba ne challenge mallam yana karanta suwa daga can ka jefi magana, ka jefi kaza, wannan ba shine sunnan ba. Sunnan shine kai gyara, amma kai gyara da hanya ta ƙwarai, irin yadda su ma magabata idan suka yi haka ɗaliban su ke samun su keɓe su ce malam ina tsammanin abin da ka faɗi kaza. Yadda ma ake wa malami gyara shine idan ka ji malami yayi kuskure, to idan ka zo za ka koma tambaya ce wannan matsalar ne, tambaya ce za ka koma yi. In ka tambaye shi ya ba da ansa daidai, sai ka gane ɗazu kuskure yayi, sai ka nabbahar da shi, ɗazu na ji ka ce kaza cikin karatu. Idan kuma ya ba da ansa wanda ya bai ɗazu, to sai ka ce to malam me kaza, me kake gani game da kaza da kaza? To na tabbata wannan zai sa ya fahimta kuma ya ansa kuma ya gyara. Ka samu ladan gyara, ka samu ladan malam ya gyara, ka samu ladan an isar da fahimta ta ƙwarai ingantatta ga mutane, sannan kuma ka bi hanyar magabata, domin magabata haka suke gyara. Duk kun san hadisin Imamu Malik da aka tambaye shi hukuncin tsatsefe faruttan hannu, faruttan kafa cikin alwala, ya ce laisa zalika alan nas, ba wajibi ba ne mutane su yi wannan. Bayan ya gama, ɗaya daga cikin ɗalibai ne ya same shi bayan wurin ya ce mai a'a ba haka ba ne malam, ai akwai hadisi kaza kaza. Bayan ya same shi ya ce inda na fi zalika sunna, ya ce muna da hadisi da inganta, ya kawo mai, sai ya ce inna hadha haditha hasanun, wannan hadisi mai kyau ne. Daga baya ana tambayar Imam Malik yana ba da hujja da wannan. Don haka daidai ne idan ka ji yayi kuskure kai mai gyara, amma ya kasance gyara cikin ladabi, cikin ya kasance a gyaran naka ma akwai sunna, akwai salafiya, akwai biya hanyar magabata. Kai ya kasance kayi gyaran shi gyaran sunna ne, amma yadda ka yi shi, ka yi shi ta hanyar bid'a, ta hanyar abin da bai dace ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya muna muwafaka, Allah ya sa wannan karatun ya zan sanadin tsira gare mu. Malam Allah ya maka muwafaka, Allah ya baka ikhlasi, Allah ya baka ikon faɗin daidai a wannan karatun, su kuma masu saurare Allah ya ba su ikon fahimtar daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
الحمد
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya wanzar da rayuwarmu har zuwa wannan lokacin, ya tara mu a cikin ɗaki daga cikin ɗakunansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda natsuwa ke sauka a gare su, mala'iku suke zagaye su, Allah yake ambaton su a cikin mala'iku waɗanda suke a gunsa. Zan ƙara da godiya ga musamman Dr. Jabir da ya sharrafa mu da wannan ziyara don buɗe wannan karatun, haka kuma da malaman da ambatonsu ya gabata, da wasu ma waɗanda bai ambaci sunayensu ba, duka Allah ya sani. Sun so su zo amma dai uzura sun gitta musu. Waɗannan fuskokin masu albarka su ma Allah ya ƙara haskaka su, Allah ya ƙara muna ilimi mai amfani baki ɗaya. Muƙaddima ta gabata cewa za mu yi magana ko za mu kama yin darasi game da sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun da haka ne, yana da kyau mu fara da shimfiɗa game da ita kanta sira baki ɗaya, da yake kamar da malai ambata, ita wannan sira fanni ne daga cikin fannoni na addinin musulunci. Kamar da kasan fiƙihu fanni ne mai zaman kansa, a tauhidi ko aƙida haka, hadisi shi ma haka, to ita ma sira ilimi ne mai zaman kansa. To kamar da muka sani, idan aka ce sira kai tsaye aka itlaƙinta, to ana nufin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fara tun daga haihuwarsa, kuma ka ce tun kafin haihuwarsa, domin a cikin sira aka ambaci abubuwan da suka faru kafin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan kuma har zuwa rasuwarsa, da abin da ya shafi wannan na mu'amalar da ya yi da mutane na daga sahabbansa da mushrikai da maƙiyansa, auratayyar da ya yi, ‘ya'yansa, yaƙoƙan da ya yi har zuwa wafatinsa sallallahu alaihi wasallam. Hakika na ɗauko babban aiki, domin cewa mutum ya ɗauko ilimi irin wannan na ba da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, wanda ya fi kowa tsarki, ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa kyawawan halaye da halitta, wanda Allah ya fi so fiye da kowa. To hakika ina ganin wannan matsayin wallahi ba kaɗan min yawa ba. Amma dai a faɗin ilimi, iya iliminka baka wuce saninka ba, baya da illa. Dama manzo Allah ya ce ballighu anni walau aya. Don haka da mutum zai tsaya iya iliminsa ba matsala, iya abin da ka sani ka tsaya a nan to ba illa ba ne. Matsala faɗa Allah da ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, abin da baka sani ba baka da tabbas ka faɗi akan jahilci ko akan son rai, to shine matsala. Don haka dai ina neman taimakon Allah a cikin wannan gagarumin aiki da ni tallabu. Kwarai kuwa, wallahi gagarumin aiki ne. Yau ko tarihin ɗan ciyaman ko gwamna ko balle shugaban ƙasa aka ce ka bada, to taka tsantsan ɗin da za ka yi ba ƙarami ba ne, don kada ka je ka faɗi abin da ba haka yake ba. To balle kuma mafificiyar halitta sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Allah, ina roƙonka tawfiƙinka. Allah ka yi min tawfiƙi, ka bani ikhlasi da ni da waɗanda suke halartar wannan darasin. To abu ne ba ɓoyayye ba muhimmancin sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana da muhimmanci daban-daban da yawa, amma ga kaɗan daga ciki. Na farko, sanin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taimaka ma mai karatun Ƙur'ani wajen fahimtar karatu Alƙur'ani, domin a cikin Alƙur'ani akwai sashe mai gwaɓi, akwai yanki mai gwaɓi na sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da ya shafi wato ya ƙoƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'amalarsa da iyalinsa da sahabbansa. Kamar da dai muka sani a ilmin asbabun nuzul, Za ka ga abubuwa da yawa, ayoyi da yawa suna sauka ne bayan wata hadisa, bayan wani abu ya faru, ya auku, sai Allah saukar da ayoyi. To karatun sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana taimaka ma mutum ƙwarai wurin fahimtar ayoyin Alkur'ani. Abu na biyu, karatun sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taimaka ma mutum har wa yau wurin fahimtar sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sai ka faɗi abin da ka faɗi a can a Alƙur'ani. Mun gane ko? Yadda kake karatu Alƙur'ani, kana buƙatar ka san to nan ya aka yi kaza ya faru, ko me dalilin saukar kaza. To ita ma sunna akwai abin da malamai suke ce ma asbabu wurudil hadith, shi an matsayin asbabun nuzul a Alƙur'ani. Don haka sira tana taimakawa a wurin fahimtar sunna, ko in ce hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sira tana kai ga bawa ya haƙƙaƙa wani babban al'amari wanda Allah ya umarce mu dukanmu, shine biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Har wa yau Allah ya sake ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun ko iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira." Har wa yau karatun sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana sa bawa ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin babu wata halitta, babu wani bawa, babu wani ɗan adam da Allah ya taɓa yi ko wata halitta ko ba ɗan adam ba wanda yake da kyawun hali da kyawun halitta irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba don da mu'anada ta kafirai da arna ba, to ya kamata a ce sun yi imani, domin duk wanda ya karanta sirarsa zai so shi naturally, zaka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbansa suka so shi so wanda kai ka san ba wani ɗan adam za a iya yi ma wannan su, saboda sun yi mu'amala da shi, sun zauna da shi, sun ga irin haƙurinsa, sun ga jarumtarsa, sun ga irin kyawun mu'amalarsa, ga kyawun halittarsa. Don haka suka so shi so wanda ranar da ya rasu ma, ya yi wafati, gaba ɗaya sahabbai rikicewa suka yi, sun ma rasa gane shin wai ina ma suke, duniya suke ko lahira, wani irin yanayi ne suke a ciki. Saboda mi? Suna son manzon Allah fiye da kawunansu, kamar yadda manzon Allah ya umurce su, ya umurce mu gaba ɗaya, ya faɗa mana cewa: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Cewa imanin ɗanku ba zai cika ba har sai ya so ni fiye da yadda yake son mahaifinsa da 'ya'yansa da ma mutane baki ɗaya. To karatun sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana sa mutum ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai bawa ga yi ma manzon Allah da'a sallallahu alaihi wasallam, domin in ka san darajar mutum sannan zaka masa da'a. Wannan kenan. Har wa yau wajiya karatu sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana sa bawa ya so sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake son su wani yanki ne daga cikin imani. Hakika son sahabban manzon Allah da alayensa da sahabbansa a tare da ali baitinsa duka yana cikin imani, ba tare da wariya ba, ba tare da mutum ya zama yana son sahabbai kadai ba baya son ahlul bait, ko yana son ahlul bait baya son sahabbai, ko ya zaɓi wasu daga nan ya zaɓi wasu daga can, ko kuma duka ma baya son su. To kaga wannan baya da imani. Don haka a cikin sira zaka san irin tsananin gaskatawa Sayyidina Abubakar radiyallahu an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin sira zaka san irin jarunta ta Sayyidina Umar radiyallahu an. A cikin sira zaka san irin kyauta da kunya ta Zunnurai Uthman ibn Affan radiyallahu an. A cikin sira zaka san yawan ilimi da jarunta ta Sayyidina Ali radiyallahu an. Har wa yau a cikin sira zaka san irin haƙuri na Sayyidina Muawiya da bin shiga al'amura da a hankali sannu sannu ba tare da ujula da gaggawa ba. A cikin sira zaka san tabbatuwar Sayyidina Bilal radiyallahu an akan addini. A cikinta zaka san irin wayo da zaka'i da ilimi na Salmanul Farisi radiyallahu an. Har wa yau a cikin sira zaka san wato girma da darajoji na uwayenmu ummahatul mu'minin. A cikin sira zaka san gabashin Nana Khadija Radiyallahu anha, ka san ilimin Nana Aisha radiyallahu anha, ka san ɗaukaka ta Sauda da gabacinta, ka san albarka ta Juwairiya radiyallahu anhunna ajma'in. Wannan yana kaɗan daga cikin muhimmancin sanin sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kaga da wannan sai mutum ya ga kamar muna magana ne kan hadisi, kamar sira ake magana, amma kuma kamar hadisi ake magana, saboda sira da hadisi ilmoma ne guda biyu waɗanda suna da matuƙar alaƙa. Har wasu malamai sun ce abu guda ne da sira da hadisi. To an ce za a gaya ma halayen manzon Allah, za a gaya ma halayen sahabban sallallahu alaihi wasallam da duk abubuwan da suka shafi wannan, kaga kamar hadisi kenan ko? To malamai suka ce da hadisi da sira duka abu ɗaya ne. Wasu suka ce a akwai ɗan wani bambanci da jiddan, akwai wani bambanci wanda sai wanda ya zurfafa tunani da nazari zai iya gano shi. Bambancin sira da hadisi babba shine ita sira tana tafiya tare da ambaton lokaci da zamani. Sira, ita sira za ka ga an ce a shekara ta kaza, kila ma wata na kaza, kila har rana ta kaza ga watan kaza. Yayin da a hadisi shi kuma za a ce ma kawai qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce kaza sallallahu alaihi wasallam, ko yayi kaza, ko an yi kaza gaba gare shi, bai ce komai ba, taqriratu kenan. To wannan shine babban abin da zaka iya kula na bambanci tsakanin sira da hadisi. Wani bambanci kuma shine ita shi hadisi an dawwana shi tare da asanid, har muna da dawawinu sunna, dawawinul islam, alkutubu sitta da abin da ya zo bayan su da isnadin su. Don haka a yau duniya babu wani hadisi da zaka faɗi face malamai sun riga su yi magana akan shi. A wannan hadisin ya inganta, sahihi ne, wancan hasani ne, wancan munkari ne, wancan maudu'i ne, wancan gashi nan. Babu wani hadisi zaka faɗi face haka. To amma sirori na manzo Allah da sahabban sallallahu alaihi wasallam, suna da isnadi, amma kuma akwai waɗanda kawai zaka ga an kawo su babu isnadi. Don haka kamar da malai abata kuma sanannen abu ne a wurin malamai cewa ita sira ba a mata aiki ba kamar na hadisi. Malamai sun fi kula da hadisi ƙwarai domin kada a jingina ƙarya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi hadisi yana, ko in ce shine masdari na biyu na tashri'i, daga Qur'ani sai hadisi. Don haka shi Qur'ani Allah ya ɗauki nauyin zai kula da shi, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Haka ne. Ita kuma sunna malamai, tunda shi Allah ya kula da Qur'ani, har yau an kasa canza ɗigo, balle wasali ko harafi ko kalma, balle kuma aya ko sura. To sai suka ba da muhimmanci ƙwarai ga abin da ya shafi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har muke da Sahihul Bukhari, Sahih Muslim, waɗanda yake waɗannan su ne littafai biyu mafi inganci bayan Alkur'ani da wani littafan da suka zo a bayansu. Mun gane ko? To ita sira ba a dawwana ta ba, aka tankaɗe, aka rairaye ingantatta, aka raba ta daga wadda ba ingantatta ba. To malamai suka ɗan sauƙaƙa ta wannan ɓangare cewa in dai abu bai shafi aƙida ba, an ruwaito wata sira, wani labari, amma bai saba ma zahirin Ƙur'ani ko sunna ba, kuma dai isnadin shi bai kai wani rauni ba, to ana iya karɓar shi da yusta'nasu bihi. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin bambancin sira da hadisi. Al-Imam al-Hafiz al-Iraqi yana da alfiya ta sira. A cikinta yana cewa: wal ya'lam at-talibu anna siyara yunqalu ma sahha wa ma qad unkira, yunqalu ma sahha wa ma qad unkira. Wal ya'lam at-talibu anna siyara yunqalu ma sahha, aywa, yunqalu ma sahha wa ma qad unkira. Cewa ɗalibi ya sani, domin su malamai sun riga sun sani, to ɗalibi ya sani cewa ita sira ana ciratowa, ana ruwaitowa ga abin da ya shafe ta, abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. To idan haka ne, kaga sai wannan ya kai mu ga daga ina mutum yake ɗebo sira, daga ina za ka samu ingantattar sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wuri na farko shine Alqur'ani. Alqur'ani shine masdari na farko na sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma Alqur'ani yana da ban mamaki.
Ga yadda Allah yake kawo tafsilat, yake kawo abubuwa tiryan tiryan fiye da yadda littafan sira ma suka kawo su. Misalan suna da yawa, amma misali idan ka je Suratul Ahzab, wanda yake ta magana akan yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, Ghazwatul Ahzab, ka duba yadda Allah yake sifanta halin muminai da munafukai a wurin. Yace: wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Asira ba za ka iske wannan ba. Asira kawai za a kawo ma kawai ga yadda labarin ya faru, amma na Allah ya ba da summary, Allah ya ba da takaitaccen bayani game da halin da muminai suka samu kansu na tsoro da firgici, da saboda gaba ɗaya mushrikai da Yahudawa sun haɗa kai, sun ninka su ninkin ba ninkin, an zo a yi ma musulunci kashin ƙarin dangi. To wannan yana daga ciki. Sannan daga cikin abin da Ƙur'ani yake ɓanta da shi a matsayin shi na masdari na sira shine shi Alƙur'ani yana tafiya tare da ba da sirar ko kashe labarin tare da kiran muminai ga ɗaukar darasi. Su kuma littafan sira kawai za su sardo, za su gargaɗo labarin kawai a baka shi a wuce. Amma shi Alƙur'ani Allah yana baka labarin kuma yana nuna ma nan ka kula da kaza, kaza ya faru saboda kaza, kada ka yadda kai kuma. Misali, a cikin wannan sura har wa yau ƙarshen ta sai Allah ya ce: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. A ƙarshen duk bayani game da wannan yaƙin, wato Allah yana kira ga muminai, sahabbai da mu da muka zo bayan su, cewa muna da abin kwaikwayo, abin koyi a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a wannan yaƙin ya kasance bai tsorata ba, ya kasance mai tsananin sabati da haƙuri. Mun gane ko? Bai kare ba, bai tsorata ba. To sai ake kira ga mu'mina su yi koyi da shi. Kaga asira ba za a kawo wannan ba, kuma dai ko an kawo, maganar Allah ta fi shiga fiye da maganar bawa. To wannan shine masdari na farko da za ka samu sirar ma'aiki. Haka kuma za ka iske a cikinta ana kawo abin da shafi irin mu'amalar manzo Allah da iyalinsa. Yanzu in ka shiga Suratul Nur, hadithul ifk misali, ayon da Allah ya sauka yana tsarkake na Aisha radiyallahu anha, da irin auren da manzo Allah ya yi ga Zainab bintu Jahsh bayan sahabinsa Zaid ibn Haritha ya sake ta, ya aure ta, aka kashe tabanni kenan ko. To kaga wannan shi ma Allah ya kawo shi tafsila. Don haka Qur'ani dai a taƙaice shine masdari na farko na sira. Babu shakka sunna ita ce ta biyu, hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, musamman alkutubu sitta, musamman Bukhari da Muslim suna kawo waɗannan suma da tafsil gwargwado. Bayan su akwai kutubu tarajim wa rijal wa tabaqat, misali at-tabaqat ibn Sa'ad, da irin Usdul Ghaba fi ma'rifati sahaba na Ibn al-Athir da sauransu. Waɗannan suma za ka samu sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikinta. Haka kuma a cikin kutubu shama'il, irin ash-shama'il al-muhammadiyya na al-imam at-Tirmidhi, za ka iske wannan. Akwai kutubul maghazi, littafai da ke magana kan yaƙoƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin kitabin al-imam al-Waqidi misali, da kutubu asbabin nuzul, da kutubun nasikh wal mansukh. Duk waɗannan masadir ne waɗanda ake samun sira a cikinsu. To ina ga da wannan a kila zan je ga gabatar da littafin da za mu yi, shine kamar da yake a hannun wasunku, sunan shi Al'urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Al'urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Sai ya kira ta al'urjuza kasancewar ta waƙe ne, waƙe wanda yake akan albahrur rajaz. Kamar da muka sani, Larabawa suna da ma'aunayyar da suke yin waƙa su a kansu, ma'auni 16, 15 ne waɗanda al'imam al-Khalil al-Farahidi ya ambata, amma an ƙara ɗaya daga Daga baya kuma an karɓe shi, don haka bahari 16 ne. Wannan albahrul rajaz shine bahari na bakwai, yana tafiya mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilu mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilu. Wannan bahari yana da sauƙi a waƙe, shi yasa za mu iski cewa manzumat na ilimi da yawa, mafi yawansu in baka ce gaba ɗaya ba, suna tafiya akan wannan bahari ne. Duk alfiya tun da gare mu ta Ibn Malik, alfiyatul hadith ta al-Iraqi, ta as-Suyuti, da tasira ta shi al-Iraqi din, da nan in ka dawo gida Alamatu Sudan, Abdullahi ibn Fodi, duk littafan shi su Alfara'idul Jalila, in ka ɗauki Hisnu nashi, ka ɗauki Albahrul Muhit wanda yake ya kai baiti 4444, in ka je irin littafin ga sunan dai da yawa, za ka iske suna tafiya akan Albahrul Rajaz, saboda yana da sauƙi ga ɗalibi a wurin karatu da wurin har da su, yana da sauƙi ga malami shi ma a wurin tsarawa da rubutawa. To tana akan wannan baharin, shi yasa ya kira ta da al'urjuza almi'iyya, kiyasi akan alfiya. Ana cewa alfiya daga alf, dubu kenan, kasida wadda ta kai baiti 1000 ko saura kiris ta kai 1000, kamar Alfiyatu Suyuti ba ta kai 1000 ba, 900 ce da wani abu, saura 10 ta kai 1000, ana ce mata alfiya. Ta Iraki ta wuce 1000 da kaɗan. Shatibiya alfiya ce, baiti 1173, alfiya ce. Irin littafin Alkafiyatu Shafiya ta Ibn Qayyim, baiti 5000 ma da ƙari zaka ci, duk alfiya ce. Da zaran waƙe ya kai baiti 1000 to alfiya ne ko. To shi nan sai ce al'urjuza almi'iyya, shi kuma daga mi'a, domin baiti 100 ce. Ko da yake malaman ilmul arud ba su al'adanci kiran waƙe wanda yake baiti 100 ko kusa da haka ko ya ɗan wuce haka da mi'iyya ba, kamar da ake cewa alfiya. Amma dai kuma bai saba ma da Larabci ba yin kiyasin mi'iyya akan alfiya. Mun gane ko? To shi yasa ya kira ta da al'urjuza almi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya. Hali ashrafil bariya a nan yana nufin sirati khairil bariya, domin hal da sira ma'anarsu ɗaya. Kamar can da Allah ya ce kissa Annabi Musa farkon suratu Taha, ya ce qala khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula, ai sanu'iduha halataha, za mu mayar da ita zuwa ga yanayin da take akan shi na farko bayan ta zama macijiya kenan. Don haka sira fi zikri hali ashrafil bariya, ai fi zikri sirati khairil bariya. Don haka da ji ka san za a yi bayani ne game da wato sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan manzuma tana da ban sha'awa da ban mamaki, musamman ga wanda ya karance ta. Kaɗai karanta Mururul Kiram ka wuce, za ka yi mamaki yadda Allah ya masa taufiki ya dunkule sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 63 cikin baiti 100, kuma ya ambaci ahdath, abubuwa mafi muhimmanci da suka faru a waɗannan shekarun, tun daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa rasuwarsa. To ba abin mamaki ba ne, domin wanda ya wannan littafin babban malami ne sananne, wanda yake malam ya dan tsawaita game da tarjama shi, kuma haka ne, yana cikin a'imma na Ahlus Sunna wal Jama'a. Mafi shaharar littafin shi shine sharhin da ya yi ma al-Aqidatu Tahawiyya, wanda yake ya karamta ka samu ɗalibi balle malamin ilimi wanda baya da wannan sharhin. To kaga malamai ne, muna kyautata musu zato, masu tsoron Allah, shi yasa Allah yake musu tawfiki, komai za su yi dan kaɗan sai ya zama albarka. Ibnu Abil Izz al-Hanafi, sunan shi Muhammad ibn Muhammad ibn Ali ad-Dimashqi al-Hanafi. An haife shi a shekara ta 731, kuma ya rasu a shekara ta 700 da wato 92, yana ɗan shekara 61. Ya kasance alƙali ne, kuma mafi yawan 'yan gidansu sun yi a wannan, sun riƙe wannan mukami na alƙalanci, domin gida ne na karatu, gida ne na ilimi. Yana da littafai ba sosai ba, amma dai wanda ya shahara daga cikin wannan sharhin da ya yi na Al'aqidatu Tahawiyya. Don haka dai yanzu bamu da wani khaufi cewa mun san wanda ya rubuta wannan littafi zu aqidatin salafiyyatin, zu aqidati ahli sunna.
Domin in kana karatun littafi, kasancewa mai littafin baya da matsala, to za ka karanta mutma'innal bal, kana da natsuwa. Yanzu misali kana karatun tafsirin Zamakhshari, Alkashaf, ko da malami ne, balle ƙaramin ɗalibi, kana karatu kana taka tsantsan, don kana iya cimma wata ƙaya. Haka ne? Don haka kana karatu kana taka tsantsan, kana karatu kana taka tsantsan. Amma kana karatu littafin Ibnu Kathir, tafsirin shi, zaka kana karatu hankalinka kwance, don ka san Ahlus sunna ne misali ko. To mu ma a nan mun huta, ba mu da wata matsala, a Ahlus sunna ya wannan littafi. Don haka za mu karanta shi muna masu natsuwa da cewa insha Allah ba zai shigo da wani abu wanda ya saba ma su malamai bayan Allah, wato ayyukansu na ƙwarai, hasanatu ɗinsu, to kurallansu suna nutsewa a cikin hasanat nasu, kamar da ake cewa. An gane ko? Don haka ba daidai ba ne mutum ya laƙe ma malami kan wani kuskure wanda shi ba ma'asumi ba ne. An gane ko? Illa abin da kawai kenan, malami ya yi kure, to shi kenan, ba tare da cin mutunci ga malami ba, kila ba tare da ambatonsa ba, to ga yadda abin nan yake, shi kenan a wuce wuri. Wa bi diddiha tatabayyanu al-ashya. Haka ne? Yawwa. Don haka a takaici wannan shine Ibnu Abil Izz al-Hanafi. Ina ga kasancewar lokaci ya tafi, za mu dan shiga littafin, mu yi muqaddima insha fusuli. Wannan ita ce muqaddima. Ga waɗanda suke da littafin za su ga a iyana muqaddima ta ƙare, an sama kowane babi suna, ko a ce mauliduhu, wafatuhu da sauransu. Ko da ki ba shi yayi haka ba, amma dai sunna ce ta malamai sukan yi haka domin sauƙaƙa ma ɗalibi. Wanda ya waƙa bai sa mata sunayen babubuka ba, amma sai a sa, amma sai a yi bayani cewa to wannan ba shi ya yi wannan tabwibin ba, kamar da muke gani a kutubul hadith da sauransu, cewa to ba shi ya ce suna wannan babin kaza ba, amma dai mazmunin babin in aka karanta za a ga haka ne, ko fasli. To don haka muqaddima baiti biyu ce. Ya fara da cewa alhamdulillahi alqadimi albari. Wannan koyi da Alqur'ani da kuma faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sunna. Alqur'ani ya fara da hamdala, alhamdulillah rabbil alamin. Mun san farkon Fatiha akwai saɓani, bismillah ce farko, Bismillahir rahmanir rahim ko alhamdulillah rabbil alamin. Ala kulli hal, ko da ita ce aya ta biyu, tana cikin farkon sura. Dama an ce abu yana farko, to ba dole ya zama shine na farkon ba, a ya zama cikin na farko. Misali Fatiha aya 7 ce, to ta biyu ai kaga aya ta biyu tana cikin na farko ko hatta uku ma kila, ko mu ce ta uku zuwa ta biyar su ne na tsakiya, ta shidda ta bakwai su ne na ƙarshe. Don haka Alƙur'ani ya fara da hamdala, alhamdulillah rabbil alamin. Kuma ya zo a cikin sunna cewa duk wani al'amari a ma'abuci ɗaukaka da girma da daraja wanda ba a ambaci sunan Allah a farkonsa ba, to yana da yankakka albarka. To wannan shine sunnan malamai a rubutunsu, sukan fara da wannan da godiya ga Allah. Domin mi? Domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode zan ƙara muku. Su ka fara da godiya, sai Allah ya ƙara ma taufiki da daɗi, sai ya zan al'amarinka ya kyawu. Ya ce dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, lillah. Allah wannan suna ne na Allah wanda dukkanin suna Allah suke komawa gare shi, kuma shine suna wanda baka taɓa jin mai irinsa ba. Hal ta'lamu lahu samiyya? To dukkanin suna Allah, idan aka ce Ar-Rahman, Allah ake nufi, aka ce Ar-Rahim, Allah ake nufi, Al-Malik, duka suna Allah suna komawa ga wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala. Ai zul uluhiyya wa rububiyya, duka Allah kenan. Yace Al-Qadim, daɗaɗɗe, wato na farko kenan. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah wanda yake shine na farko. Domin Alqadim a nan fassara shi da na farko ya fi kyau, domin Alqadim ba daga cikin suna Allah, kamar yadda shi mai wannan littafin Ibnu Abil Izz al-Hanafi ya faɗi a sharhinsa na Al-Aqidatu Tahawiyya, ya ce wa idkhalu al-qadim fi asma'illahi ta'ala mashhurun inda ahli al-kalam.
Wa ankarahu kathirun min as-salaf wal khalaf. Yace shigar da al-qadim a cikin sunayen Allah ya shahara ne a wurin ahlul kalam, malaman ilimin kalam da falsafa. An gane ko? Yace amma da yawa daga cikin magabata na ƙwarai na farko da waɗanda suka zo bayan su, as-salaf wal khalaf, sun yi inkarin wannan. Don haka abin da ya fi kyau a ce al-awwal, domin shi ya zo a cikin Alkur'ani farkon Suratul Hadid, Allah ya ce huwal awwalu wal akhir, ya ce wa zahir wal batin. To cewa al-awwal ya fi kyau, ko manzo Allah ya fassara shi a cikin sunna, ya ce antal awwalu falaysa qablaka shay, kai ne na farko, babu wani abu da ya gabata kafin ka. Amma ana zuwa da irin waɗannan a matsayin ba da labari game da Allah, kamar da shi wannan yayi, domin ba za mu ce ya jahilci wannan ba, domin ai ya faɗi a cikin sharhinsa na Tahawiya cewa baya daga cikin sunayen Allah, amma dai ana siffanta Allah ne kawai cewa shi ne da ɗaɗɗe wanda ba wani abu da aka samu kafinsa. An gane ko? To me yasa bai zo da al'awwal ba? Saboda waƙe yake yi, waƙe yana tafiya akan ma'auni, kuma in ya ce al'awwal sai ya zo da al'akhir, saboda suna cikin al'asma al-muzdawaja ko al-mutaqabila, suna Allah waɗanda ya fi kyau ka zo da su su biyu tare, domin suna nuna idan ka zo da ɗaya ba ka zo da ɗaya ba, to za a samu wani nau'i na nakasa, kamar ar-rafi' da al-khafid da ar-rafi', kamar al-mu'iz da al-mudhil, kamar da al-khafid da al-basit, kamar al-zahir da al-batin. In ka shiga Qur'ani da sunna zaka ga haka. Har waye farkon Suratul Hadid Allah ya ce huwal awwal wal akhir, huwal awwal wal akhir, sai ya ce wal zahir, ya ce qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, sai ya ce wa tu'izzu man tasha wa tudhil. Kaga al mu'izz, al mudhil. To haka in ka shiga dai zaka iske wannan. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam shi kuma a cikin sunna, inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Kaga yarfa'u, yada'u. In ka ce Allah na ɗaukakawa kai shiru, to wake kaskantawa shi kuma? Ka duka duka Allah ne. Idan ka ce Allah yana jimƙe arziki ya hana shi, bi ma'ana, to wake shimfiɗa shi? Duka Allah ne. To sai ka ce al-qabid, al-basit, al-awwal, al-akhir, al-mu'izz, al-mudhil. To nan bai zo da al-awwal ba domin waƙe, kuma domin ya zo da shi sai ya zo da al-akhir. Sai Sheikh Abdulrazzaq ibn Abdul Muhsin Al-Badr, dan babban malamin nan na hadisi na duniya, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, wanda yake nan da ransa yana karantarwa a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da shi da wannan dan nasa Sheikh Abdul Razzaq, duka malaman mu ne sun koyar da mu. Yake cewa da nan ya ce alhamdulillahi al-qadir al-bari, kaga al-qadir yana daga cikin sunayen Allah. Sai ya ce amma yana tsammanin tashifi ne daga waɗanda suka rubuta, waɗanda suka taifa ko suka rubuta in can da ni da ba kwamfuta. Da an ce alhamdulillahi alqadiri albari, shikenan wazni bai lalace ba, sannan bai shiga al'asma almuzdawaja, balle a ce sai an zo da wani, ka baiti ya miƙe. Ala kulli hal, amana ce ta ilimi, ba za a canza ba matsawar ba a ga wata nuska mai wancan ba, dole a bar shi haka nan, illa in ƙasa za a zo wurin sharhi ko hamish sai a ce to nan kaza, sai a yi bayani. Na'am, a wannan nuska ta ku? Aiwa, to lalle asali alqadim, alqadim haka yake. To wannan yayi haka kila don wani abin nan, amma akwai nuska mai alhamdulillah alqadimi. To amma cewa alqadiri haka shi yafi kyawu. Albari mai kaga halitta, kaga halitta kagen da bai ɗauki misali daga wani ba, shine albari, wanda ke kirkiro halitta, kirkiro ta bai koyi da kowa ba, Allah kenan. Duk cigaba da duniya ta samu da kwaikwayo aka samu wannan cigaba. Mutum guda ya fara yin mota, sai wani ya kwaikwayo, wani ya kwaikwayo, yau ga motoci na sun cika duniya. Mutum guda ya fara handset, haka haka komi da kwaikwayo ya kasance. Amma Allah shi kaɗai ya ƙirƙiro halitta, ya yi mutum babu shi, kafin Annabi Adam babu wani mutum.
Allah ya kirkiro shi kuma ya ci gaba da halitta shi. Wannan shine albari, kusan ma'anar shi ɗaya da alkhaliq. Kuma ƙarshen Suratul Hashr Allah ya ce huwallahu alkhaliq albari. Albari ko albari duka ma'anarsu ɗaya, an gane ko? Wannan kawai wani abu ne na lugha ya shiga, kuma a kira'a ma akwai wannan, ana cewa albari kamar waqfan a wata kira'a ta Imam Hamza da Hisham. Ya ce thumma salatuhu ala al-mukhtari, sannan salatin Allah ya tabbata akan zababbe, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan salati kamar da Imam Bukhari ya zo da shi a cikin kitabut tafsir, babu qaulihi ta'ala inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya kawo magana Abul Aliya cewa salatin Allah ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin ya ambace sa, ya yabe sa a cikin mala'iku, mala'ikun da ke a wurinsa a can sama, ya yabe sa, ya ambaci kyawawan ɗabi'unsa da halayensa sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma salatin mala'iku yana nufin su yi ma mutum addu'a ko su nema masa gafara, an gane ko? To thumma salatuhu ala al-mukhtari. Al-mukhtar ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'anar shi guda da al-mustafa da al-muntaka, duka yana nufin zababbe. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min nas. Yace wa ba'du, bayan haka malaman tafsiri sun ce wannan ita ce kalimar da Allah ba Annabi Dawud a can da ya ce wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Faslul khitab shine idan mutum ya zo da bayani, ya gargaɗo magana ta tafi ta tafi, sai ya kawo ƙarshenta, to kafin ya shiga wata sai ya ce amma ba'd ko wa ba'd. Kaga yana jan hankalin mai saurari cewa to waccan gaba ta wancan bayanin ta ƙare, yanzu zan shiga sabuwa, don haka ka mai da hankalinka. Mun gane ko? An ce kafin shi Annabi Dawud wani bai taɓa amfani da wannan kalma ba ta wa ba'd ko amma ba'd. Ala kulli hal, ko haka ne ko ba haka bane, malaman tafsiri sun kawo shi, kuma tabbas haka ne cewa faslul kalam ne, faslul khitab ne. Don yanzu kaga ya gama waccan jumla da wancan bayani na godiya da salati, yanzu ya ce wa ba'd haka siratar rasuli, haka riƙa karɓa riƙe zan baka kenan. Wannan ism fi'il amr ne. Zaka ga kalma kamar ba fi'ili ba ce don ba ta da wata alama ta fi'ili. In fi'il amr ne ya kamata zama mabni ala sukun ko, amma sai ce haka da fatha. To waɗannan su ake ma asma fi'il amr. Za a zo da suna amma fi'ili ne. Haka tana nufin khudh, kamar in zan baka sai in ce haka, karɓa kenan. Yace haka siratar rasuli, karɓa riƙe sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga ta zan baka, zan miƙa ma, ai ga ta zan karantar da kai, zan sanar da kai a cikin wannan littafi. Manzumatan hali ne wannan, ai tana wadda aka tsara, ai aka waƙe, aka saka ta a cikin waƙe. Mujazatal fusuli, tana wadda aka takaita fasullanta, wato aka takaita bayaninta kuma aka yi ta fasali bayan fasali. Ko da yake shi bai ce faslu kaza faslu kaza ba, amma a cikin wannan muna iya fahimtar haka cewa ya zo da ita tsare. Don haka bai zo da hijira ba kafin haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai zo da yaƙin a Badar ba bayan yaƙin Uhud. A ya fara zuwa da yaƙin Badar ne sannan yaƙin Uhud. Don haka ya tsara ta kamar yadda na faɗa mana a baya. Wannan yana cikin mizar sira cewa za a zo ma da abubuwa yadda suka tafi a tsare, shekara ta kaza kaza ya faru, kila ma wata kaza, kila har rana a faɗa ma. Mun gane ko? To insha Allah wannan ita ce muqaddima, kuma ina ga a nan za mu tsaya, ana nuna min lokaci. Insha Allah haka za mu ci gaba da yin sharhi idan mun shiga, kasancewa takaita abubuwan. Insha Allah za a yi ƙoƙarin wasu abubuwa da ke buƙata a ɗan faɗaɗa ko da ba sosai ba, a dai yi bayanin da gwargwado zai gamsar, kuma za a ƙaru kuma za a fahimta insha Allah. هذا والله أعلم وأحكم والعلم عنده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.